Muslim Umma Association, wato MUA. Kamar yadda kuka sani, muna fita wa'azuzzuka ƙauyuka a ƙarƙashin Muslim Umma, kuma da lokacin watannin baya da ruwa ya tsanani, kamar yadda aka san yanayin ruwan bana, wannan ya sa ba zai yi mu je ko ina ba. Mun tsaye da waɗannan ayyuka, amma yanzu kasancewar ana kaka'a ba ruwa, to mun himmatu za a dawo da waɗannan wa'azuzzuka. Don haka dukkan masu taimakawa da agazawa so su sani cewa za a dawo da fita. An dawo an buɗe ƙofar wannan taimakon. Akwai waɗanda suka ɗau alƙawura ma duka sun yi bacci, sun yi shiru, ba su ba labarinsu. Wanda suke ba da naira 20 20 da masu ba da 50 50, wani ma ya manta rabansa da abin. To alkawari ne dai mutum ya ɗauka. Saboda haka ma mu ba mu iya tuntuɓarsa ko mun kiyaye shi ba, to Allah yana sane da shi. Saboda haka jama'a, irin wa'annan alkawuran a daina wasa da su. A da wannan Litinin ɗin ma muka so mu fita, amma saboda wasu dalilai ba za mu samu damar fita ba sai wata Litinin ta sama. Saboda haka wannan ƙofar taimakon an buɗe ta, musamman wani sati in za a zo, duk wanda suka ɗau waɗannan alkawura ya kamata su ciccika, kuma waɗanda su ba su ma ɗau wani alkawari ba, su ma ya kamata su zo da shirin taimakawa, domin wannan harakar, kamar yadda kullum nake faɗi, wallahi tsagwaron haraka ce ta kuɗi, ba komai a cikinta illa kashe kuɗi. Saboda haka akwai buƙatar mu zage damtse mu taimaka. Harkar ba za ta taɓa yiwuwa ba in ba kuɗi. Kuma yanzu ma expenses ɗin ya ƙaru, saboda da muna samun mota da muke amfani da ita, wanda yanzu motar ta lalace. Saboda haka yanzu hata motar da za mu fita da ita, to magana ce ta sai an je an ɗauko haya sannan a fita. Muna fatar Allah ya sare mana, ko mu a karan kanmu mu saita mu motar, ko Allah ya ba mu wanda zai saya mana. Daidai cewa ga Alhaji yana nan yana cewa ana nan ana shiri, akwai wasu masu kauri da suke shigowa, ana sa ran a ƙila sai dai mu ga motar ta iso. To muna roƙon Allah ya tabbatar. Lalle muna da buƙatuwa zuwa ga mota sosai sosai, amma tun da dai muna da investment account kuma ana ci gaba da gudanar da shi, wani sati zan zo muku ma da details na investment account, abinda yake cikin account din yanzu haka, duk da cewa shi ba taɓa shi ake ba, amma akwai buƙatar ana muku bayani akan account din ma ina ya kwana, me ake da shi a ciki. Muna da account na ayyuka, kuɗin da yake ciki za a yi amfani da shi wajen za a fita da'awa a kashe. Akwai kuma account wanda shi abin da ya shiga ciki saving ɗinsa ake, ba a kashe shi. So ake kuɗin ya taru yanda zai ɗauki ɗawainiyar waɗannan ayyukan ba tare da sai an roƙi kowa komai ba. Muna fatar Allah ya tabbatar mana da haka, Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Kuma tsarin da muke a kansa na wa'azi da ba da taimako, wannan tsarin dai muna nan a kansa. Za mu ci gaba da wa'azi da kuma ba da taimako da tallafi. Kuma don an zo wani sati zan ƙara yin cikakken bayani akan mu fa ayyukan da muka ce za mu yi a ƙidaye suke, don mutane ana yawan abin nan kawo mana matsaloli kala-kala, a ce ai akwai kaza ma, sai a ce a tafi wajen Malam Abdallah, ai za a wannan, sai kaga an zo mun hajaran majaran da wata matsala, duk rasa yadda zan yi. To wannan masu yin haka ya kamata su kiyaye mu fa akwai abin da muka ce shi za mu yi. Jama'a, a daina ɗauko wasu matsaloli wanda wata matsalan ma gwamna ma ya kamata ma a buga wa waya, amma sai a nufo nan a zo waje na. Wata kuma chairman local government ya kamata ma a nema, amma sai a rungu mota a taho nan. To saboda haka akwai abubuwan da muka zayyana guda uku wanda muka ce mu su za mu yi, kuma waɗannan su ma muka ce ba yanzu ne za mu rungume su ba, don abu ne na kuɗi. A ciki za mu ɗau wa'anda za su yiwu, sauran a ajiye. To za kamata a kiyaye wannan da kyau. Insha Allah aka zo wani sati zan yi cikakken bayani. Allah ya datar da mu.